Khalil na zaune a falo sai ga mami ta shigo tana kallon sa, shi ma kallon ta yake. A hankali ta ce, "Ka je waje, ka je wajen abbanka, yana kiran ka falon shi." Khalil ya kalle ta cikin damuwa ya ce, "Mami, da baki ce masa na dawo yau ba." Mami ta girgiza kai ta ce, "Ban gaya mai ba. Tun daga gate ya tambaya, security suka sanar masa kana gidan nan." Ya kasa da murya ya ce, "Amma bana son kowa ya san ina nan, mami." Mami ta ce, "Za ka iya zagawa ta baya ai, har yanzu babu wanda ya san kana gidan nan." Miƙewa ya nufi ƙofa yana tafiya a hankali, ta bi shi da kallo har ya fita. Khalil na shiga falon abbansa bai bari suka haɗa ido ba. Yana tafiya a hankali ya zauna saman lallausan kafet da ke ƙasa. Ya tattaro ƙwarin gwiwa ya ce, "Barka da dare, Abba." Shirin da abban nasa ya masa a hankali ya ɗaga kai ya kalle shi, ya ga jaridar hannunsa kawai yake dubawa. Ya sunkuyar da kansa. Bayan kusan minti 2 Abba ya ajiye jaridar hannunsa yana kallon shi a taƙaice ya ce, "Wani international joint ventures ne na wata ɗaya za ka min handling a ƙasar a Zanzibar. Sannan kuma business ɗin ba sabo ba ne, ka san shi kuma ka san komai a kai. To za ka zaɓa ko ka zauna a can ɗin ne ko kuma ka dinga dawowa Najeriya duk bayan sati ɗaya. Bayan ka yi min komai za ka iya komawa duk inda ka fito ka ci gaba da rayuwarka. Tunda hakan ya fiye maka, ka fi ganin hakan zai fi maka. Ba zan sake roƙonka ka zauna a nan ba." Yana gama faɗin haka ya miƙe ya shiga ɗakinsa. Khalil ya bi shi da kallo. Sai gashi ya fito da files ya jefa masa nan ƙasa ya ce, "Komai da kake buƙata yana nan. Za ka iya ɓace min da gani." Khalil ya ɗau files ɗin a hankali ya ce, "Insha Allah, na gode, Abba." Da haka ya miƙe ya nufi ƙofa, abban nasa ya bi shi da kallo har ya fita. Yana fita ya juya suna haɗa ido da Abba. Abba ya saurin juyawa ya shiga bedroom ɗinsa. Har Khalil ya shigo falon, mami na tsaye ta kasa zaune. Sai kai komo take a ɗakin. Gaba ɗaya ta damu. Allah ya sa kiran alkhairi ne ya masa. Tana ganin Khalil ya shigo ta nufe shi da sauri ta ce, "Me ya ce maka?" Khalil ya miƙa mata files ɗin hannunsa, ta amsa tana dubawa. Can ta kalle shi ta ce, "Me wannan ɗin?" Ya ce yana so na kulan mai da business ɗin shi na tsawon wata ɗaya. Mami ta dinga kallon sa babu ko ƙiftawa. Can ta ce, "Sai ya ce me?" Khalil ya ce, "Eh, ka tabbata shi ya gaya ma?" Murmushi ta ta rungume shi tana hamdala a zuciyarta, amma ta kasa cewa komai. Hawaye cika idonta, ta sake shi ta ce, "Yaushe za ka tafi?" Khalil ya ce, "Ya kamata in shirya." Ta kasa da murya da damuwa ta ce, "Zan so ka shirya komai cikin safiya ka bar gidan nan kafin wani ya yi noticing baka nan. Har yanzu ba su san ka dawo ba. Na san shi ma bai sanar musu ba." Khalil bai iya ce mata komai ba, ta goge idonta ta ce, "Shigo ka ci abinci yanzu. Na yi murna da wannan kyakkyawan labari." Ta kama hannunsa suka wuce can bedroom ɗinta. Sai ta yi bakin ƙofa da mamaki tana kallon Nihad da ko motsi ba ta yi daga inda take ba, balle ta taɓa abin da mami ta zuba mata a gabanta. Mami ta kalli Khalil ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ka tabbata za ta yarda ta kwana a nan kuwa? Gaba ɗaya fa har yanzu ba ta ci komai ba. Ka tabbata ba za ka duba ko da akwai jirgin da yake tafiya Kano a yankar mata tiket ba?" Khalil dai sai kallon Nihad yake. Mami ta ce, "Kafin dai a yi latti, ka san wasu yanayin su ne haka, ba su sakewa da wani waje da ba gida ba. So kar a takura ta." Juyawa ta yi ta fita daga ɗakin. Khalil ya duba dab da ita yana kallon ta. Ya duka ya ce, Kin yarda sa da ido ta yi lokaci ɗaya ya ga hawaye ya ciko a idonta. Yana kallon ta ya ƙasa da murya ya ce, "Me yasa kike yin haka ne?" Ta kalle shi sai kawai ta fashe da kuka sosai. Cikin ƙarfin hali tana magana da ƙyar ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Ko a moto park ne ka kai ni, ka sa ni a motar Jigawa in tafi wajen Anti Jamila. Don Allah ka yi min wannan alfarman ta ƙarshe." Tana kuka mai ban tausayi ta faɗa hakan, sai kuma ta haɗe kanta da gwiwa. Yana ta kallonta kafin ya ce, "An miki wani abu ne da za ki tafi Jigawa?" Ta daga idanuwanta da hawaye yake zuba tana girgiza kai ta ce, "Ni ban ce an min komai ba." Ya ɗau duk abincin da mami ta sa mata a filet ya kai falo.
Sannan ya dawo ya ce, "Fito ki ci." Ta ce, "Ni na ƙoshi." Ya ce, "Fito na ce." Miƙewa ta yi tana ta ƙoƙarin kar ta fashe da kuka ta fito daga ɗakin. Ta tafi ta zauna inda ya ajiye abincin. Ta haɗiye wani abu da ya tokare mata maƙogwaro da ƙyar. Yana kallon ta ya ce, "Yanzu ki cinye." Bata san sanda kukan ya subuce mata ba tana girgiza masa kai ya haɗe rai ya ce, "Ke." Ta daga ido da sauri ta kalle shi ya durƙusa yana kallon ta sai kuma ya ciro hanki ya miƙa mata. Da sauri ta sunkuyar da kanta ganin har sannan miƙa mata hanki ɗin yake. Ta kai hannu a hankali ta amsa ta goge hawayen da ke zuba a idonta da shi. Shi dai kawai kallon ta yake yi. Bayan ta gama goge idon nata ta daga kai a hankali tana kallon shi. Ya sauke idonsa ya matsar da plate ɗin abincin gabanta. Ta kalli cokalin da ke cikin abincin ta ɗauka ta ɗiba ta kai baki a hankali ta fara ci. Miƙewa ya ta bi shi da kallo har ya fita zuwa falo na ɗaya falon. Gaba ɗaya ta ji ba za ta iya cin abincin ba. Gaba ɗaya bakinta babu daɗi ko kaɗan. Ina rayuwa take so ta kai ta? Gaba ɗaya ba ta da wani ƙwarin gwiwa. Zuciyarta ma nema take ta fara yi mata ciwo. Yanzu ba ta da wani buri kuma a duniyan nan. Hakan ya sa ta rasa duka mafarkanta. Hakan kuma za ta yadda. Ƙwaƙƙwaran wata ɗaya ba a yi ba lamarin rayuwarta gaba ɗaya ta ɓarɓare har kala uku. Yanda take ji a ranta ta ƙara tabbatar da ba ta da wani sauran gata kuma a duniya. Ganin komai take kamar a mafarki, amma ta yi ita dai ta san ba mafarki take ba, sai dai a zahiri. Bata taɓa jin ta tsani kanta duk abubuwan da ke faruwa ba sai yau. Ta tsani kanta a kan komai. Ta daure ta tashi da ƙyar ta mayar da duk abincin cikin warmer ɗinsu ta fito don ta san ba za ta taɓa iya ci ba. Ta zauna ƙasa ta jingina da kujera ko sanin hawaye na zuba a idonta ba ta yi ba. Khalil na zaune a falon farko da mamansa da ke waya da 'yan uwansa. Tana ga cikin farin ciki yake gaya sai take gaya wa ƙannensa ya dawo. Daga nan kuma ta kira aminiyarta wacce a ƙasarsu ɗaya. Ko da yaushe tana kuma tare da ita. Shi dai Khalil kallonta kawai yake har ta katse wayar mami ta miƙe ta ce, "An samu jirgi kuwa ɗana?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a mami." Ta ce, "To gobe abin da za ka fara yi sai kai mata booking ticket kafin ka tafi ko?" Khalil bai ce komai ba mami ta koma can ciki ba ɗau lokaci ba. Sai ga ta da plate ɗin abincin ta zubo musu. Tare suka ci abincin ya ci pepper chicken ɗin kawai a maimakon farfesu. Ya ce mata shi ya ƙoshi. Mami ta kira Bilkisu ta kwashe duk abubuwan ta fita da su daga fat ɗinta. Ƙarfe 9:30 mami ta shigo falon da Nihad take tana kallon Nihad ta ce, "To ki tashi ki wanka don ki ji daɗin jikinki ko?" Nihad ta miƙe tsaye ba tare da ta bari sun haɗa ido ba, mami dai sai kallon ta take. Ganin ta nufi ƙofa ta ce, "Ga ban ɗakin nan a bedroom." Ta girgiza kai ta ce, "Zan yi a nan falo." Daga haka ta fita daga falon zuwa ɗaya falon wanda ban ɗakin ke ciki. Ta yi haka ne saboda la'akari da ta yi da mominta. Ba ta sharing bathroom ɗin ɗakin ta da kowa. Khalil da ke danna waya daga kai ya kalle ta tunda ta kalli iPhone ɗin hannunsa ba ta sake kallon direction ɗin nasa ba. Ya ga ta shiga ban ɗaki. Mami ta shigo falon ta kira shi ya miƙe ya bi bayanta. Suna tsaye a falon farko ta ce, "To yanzu a haka da take sakin jiki za ka kai ta ɓangaren su Mimi?" Ya ce, "A'a mami, ki yi mata shimfiɗa kawai a falo nan ta kwanta." Mami ta ce, "A'a haba dai, ya za ta kwana a falo? Abin da ya sa ka ga ban ce za ta kwana a na bedroom ɗin ba. Kai zan bawa bedroom ɗin ka kwanta, ni zan je in kwanta a wani wajen." Ya yi murmushi ya ce, "A'a mami, ba sai kin bar min gadonki ba, kawai ki kwanta. Ni zan kwanta a falo, ke ma kin san na fi na ƙware wajen iya haka." Ta ce, "To shi kenan, sai mu kwanta da ita a ɗaki. Bari in ɗauko mata sleeping dress wajen Mimi." Daga haka ta fita sai gashi ta dawo da sabuwar rigar bacci na Nur ta kai ɗakinta ta ajiye ma Nihad a gefen gado da tsadaddun spray guda biyu sannan ta fito. Nihad na fitowa daga wanka ta ƙi shiga ɗakin. Shi dai yana ta danna wayarsa.
Ta rakuɓe jikin kujera. Mami ta fito falon za ta ma Khalil shimfiɗa, ganin Nihad a rakuɓe ta ce, "Baby, shiga ciki ki shirya, za ki ga sleeping dress da turare na ajiye miki saman gado." A hankali Nihad ta ce, "Na gode," daga haka ta shiga ɗakin. Shimfiɗa mai lafiya Mami ta yi ma Khalil a falo na biyu, shi dai binta kawai yake da kallo. Ya san ya yi kewar maminsa fiye da zaton shi, ya yi missing ɗinta gaba ɗaya. Har bedroom ɗinsa Mami takan shiga ta gyara masa. Tana gamawa ya miƙe ya nufe ta ya mata side hug. Cikin sanyin murya ya ce, "Na gode mami na." Ta ce, "Ai kai ma za ka yi wankan ko?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Bari na ɗauko ma kayan bacci." Daga haka ta nufi ƙofa ya bi ta da kallo sai kuma ya murmushi ya shiga ɗakinta don shiga ban ɗakin ta yi wanka. Zaro ido Nihad ta rufe jikinta da kayan baccin da take ƙoƙarin sakawa, ta durƙusa ƙasa da sauri ta rufe fuskarta. Ya sauke idon sai ya juya ya fita daga ɗakin. Banɗakin da ta yi wanka ya shiga kawai, Mami ta ajiye masa kayan a saman inda ta masa shimfiɗa. Bayan ta dawo ta tafi ɗakinta. Dariya ne ta bata ganin yadda ta rakuɓe ƙasa jikin dressing mirror bayan ta saka kayan bacci. Mami ta ce, "To tashi ki hau gado ki kwanta." Nihad ta kalle ta da sauri saboda bata taɓa tsammanin haka ba. Can ta ce, "A'a, zan kwanta a ƙasa." Mami ta ce, "Tashi ki hau gado ki yi kwanciyar ki, baby." Shiru Nihad ta yi sai kuma ta miƙe a hankali ta tafi ta hau saman babban gadon wanda furnitures ɗinsa kaɗai ma abin kallo ne. Mami ta ɗago mata duvet ta miƙa mata, ta amsa ta rufe jikinta don ɗakin ya yi sanyi ta dalilin AC da ke kunne. Har kusan ƙarfe 1n dare Nihad ba ta ga bacci ba, tuni Mami ta yi bacci. Da ta tuna wasu abubuwa sai ta ji hawaye mai zafi na fita a gefen idonta na zuba. Ta yi fatan da ma za ta iya tare rayuwarta tun daga farko. Ta yi fatan hakan da wasu abubuwan ba za su faru ba, za ta canja su. Daga ƙarshe ta ga ya kamata ta yi kuka ko za ta samu sauƙin abin da take ji a ranta. Cike da ƙarfin hali ta miƙe zaune tana kallon Mami cikin duhu, a hankali ta lallaɓa ta sauka daga kan gadon. Ta tafi bakin ƙofar. Nan ma ta tsaya tana tsoron kada ƙofar ya yi ƙara idan ta buɗe har ya farkar da Mami. Can dai ta rintsa ido ta kai hannu handle ɗin ƙofar ta murɗa a hankali ta buɗe. Bata ji ya yi ƙara ko kaɗan ba ta fita ta kullo ƙofar. Yana kwance a falon nan ma wutan a kashe yake. A hankali ta yi tafiya tana fatan kar ta wani motsi, ta tafi ta buɗe ɗaya ƙofar ta shiga ɗaya falon. Can wani kwana ta tafi ta zauna tana shishshekar kuka cike da tausayin rayuwarta. Hawaye kawai take wani na bin wani. Tunda ta fito daga ɗakin Khalil shi ma bai yi bacci ba, ya bi ta da ido cikin duhu har ta tafi ɗaya falon. Ya kasa cewa me isa ba ta yi bacci ba, me yasa take a farke har yanzu. Shi murna yake yau gashi a gida da mamansa bayan wasu shekaru. Bayan kusan minti 7 ya miƙe hankali, shi ma bai kunna wutar ba, ya nufi ƙofar ya buɗe a hankali ya fita ta direction ɗin da yake jin shishshekar kukanta ya nufa. Kawai gani ta yi wani abu ya yi mata kama da gunki tsaye a kanta. ‘Yar ƙara ta yi mugun tsorace ta miƙe za ta gudu ya riƙo ta. Sai a sannan ta ji ƙamshin turarensa ta rufe fuskarta da sauri a jikinsa. Tana kuka a hankali. Bayan 'yan sakanni ya ce, "Saboda ki yi kuka kika fito nan?" Ita dai bata ce komai ba sai shishekan kuka take tana girgiza masa kai kawai. Ya janye ta jikinsa ya ce, "Zauna." Ta tattaɓa bayanta ta ji kujera, hakan ya sa ta zauna a hankali. Yana tsaye inda yake ya ce, "Ki saurari duk abin da zan ce miki yanzu saboda zai miki amfani." Ita dai ta yi shiru tana jin sa gabanta na faɗuwa. Ya kasa da murya ya ce, "Da sharaɗi za ki gaya min wani. Ina da sharaɗi za ki gaya ma wani a gidan nan. Kar ki gaya wani a gidan nan alaƙarmu. Wannan ya zama sirri tsakanina da ke har yanzu sanda za mu cika ma juna alƙawari da muka ɗauka a baya." Nihad dai kanta na ƙasa ya ce, Na ce ma 'yan gidan nan admission letter kika zo amsa garin nan. So duk abin da za ki ji na gaya musu gobe ya zama hakan ke ma a wajenki." Nihad ta share idonta ta gyaɗa masa kai kawai.
Ya kunna wutar falon yana kallon ta ya ce, "Sai da safe." Bata yarda sun haɗa ido ba ta miƙe ta nufi ƙofar shiga sakan falo. Mami ya jira har ta shiga. Sai da ta shiga sakan falon Mami sannan ya shiga ya bi bayanta. Washe gari Nihat na tashi daga ita ta ga ita kaɗai ce a ɗakin Mami tana ƙoƙarin gyara gadon sai ga Bilkisu ta shigo. Bilkisu na murmushi ta ce, "Ina kwana?" Nihat ta sauke idonta ta ce, "Mun tashi lafiya?" Bilkisu ta ce, "Ai da kin bar shi ni ma zan shigo in gyara, aikina ne." Nihat da bata ce mata komai ba ta shigo ta fara abin da za ta yi. Nihat ta fita falo tana buɗe ƙofar falon farko ta ga Mami da Khalil a zaune a falon. Ta gaida Mami da ladabi, Mami ta amsa mata da fara'a. Ta kalli Khalil suka haɗa ido ta kasa barin wajen. Bata gaishe shi ba saboda Mami da ke zaune bata yarda ta kalle shi ba ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya. Ga breakfast ɗinki." Mami ta ce bari a kai mata can falo za ta fi jin daɗin ci. Ya ce, "A'a, a'a, ta yi a nan." Ni dai bata ce komai ba can ta ƙarasa cikin falon tana tafiya a hankali ya nuna mata breakfast ɗin da ke saman tire. Ta ɗauka ya nuna mata inda za ta zauna. Mami dai sai binta da kallo take saboda kyakkyawa ce. Mami ta kalle shi ta ce, "Amma 'yar gidan mai gidan da kake ce min kana zama wani lokacin a gidansa ce ko?" Khalil zai yi magana aka buɗe ƙofar falon. Mimi da Nur ne suka shigo suka yi wani ihu a tare ganinsa daga inda yake zaune duk suka tafi da gudu suka rungume shi cikin farin cikin ganin shi. Sai ga wasu set ɗin 'yan matan biyu Hanan da Farhana su ma duk suka rungume shi suna farin cikin ganin shi. Murmushi kawai yake yi don shi ma ya yi kewarsu sosai. Mami dai sai murmushi take. Mimi ta kalli Mami ta fashe da kuka ta ce, "Mami, menene yasa za ki ɓoye mana yayanmu ya dawo? Abba ya ce ya zo tun jiya fa." Sai kuma ta fashe da kuka. Khalil ya jawo ta gefensa yana kallon ta yana murmushi ya ce, "To akwai wani bambanci tsakanin jiya da daddaren da yau?" Ta ce, "Eh wallahi da na san kana nan, ni ma a nan zan kwana jiya. Mun yi missing ɗinka yayanmu." Tana faɗin haka ta ƙara rungume shi tana hawaye. Nihat dai sai bin su take da kallo. Kana ganin su ka san su ne ainihin 'ya'yan masu kuɗi. Duk Mimi ta fi kama da shi. Nur ma fara ce, Farhana da Hanan ne kaɗai haskensu bai kai na su Mimi ba. Farhana sai kallon Nihat take a cikin nutsuwa. Can ta kalli Mami ta ce, "Mami, wace ce wannan?" Mami ta ce, "Baƙuwar mu ce." Tambayar ta ne ya ja hankalin sauran 'yan matan suka kallo inda Nihat ke zaune. Nur ta ɗan juya ido ta ce, "Oh, kamar na san ta fa." Hanan dai kallonta take babu ko ƙiftawa kamar mai son gano wani abu. Can ta ja Nur suka fita daga falon. Tana zara ido ta ce, "Kin tuna wata yarinya da bidiyon ta ya tafi viral satuttukan da suka wuce?" Nur ta zaro ido bayan ta tuna bidiyon ta ce, "Eh tabbas, wallahi suna kama sosai. Ina tunanin ba zan rasa bidiyon a trash ɗina ba." Tunda Khalil ya ga ƙannensa guda biyu duk sun yi concentrating a kan Nihat ya ce, "Okay, okay, yanzu ina so na huta, za mu haɗu anjima a main falo." Mima ta ce, "Yayanmu wace ce? Ni ma kamar na san ta." Mami ta dariya ta ce, "A ina kika san ta ban da ƙarya Mimi?" Mimi ta juya ta sake kallon Nihat da ta sunkuyar da kai gabanta na mugun faɗuwa. Don banda wannan bidiyon nata na tsiraici da aka yaɗa babu abin da ya faɗo ranta. Miƙewa Khalil ya ce, "Mimi, za mu haɗu anjima a main falo. Na ce ina buƙatar hutu, ku fita." Sai ga Nur da Farhana sun shigo da gudu falon. Hanan ta biyo su da sauri, Nur ta nufi Mami har tana tuntuɓe tana miƙa mata wayar da ta ce, "Mami, kin tuna wannan?" Mami ta amshi wayar ganin bidiyon da take nuna mata ta ce, "Wai ba na ce ki goge bidiyon nan ba Nur, menene haka, me yake a wayarki?" Nur na zaro idanuwanta kamar za su fito tana nuna Nihat ta ce, "Ba ita ba ce waccan?" Mami ta kalli Nihat da sauri sai kuma ta amshi wayar tana kallo. Kasa cewa komai Khalil ya. Nihat da jikinta ya sanyi kamar wacce aka kwara ma ruwan sanyi ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi inda take. Zaune ta dinga bin su da kallo kamar wacce ta yi ma sarki ƙarya sai kuma ta sunkuyar da kanta da hawaye a idanuwanta.
Mami ta kalli Khalil da sauri, sai kuma ta ƙara kallon Nihad. Tuni Farhana ta tafi ta kirawo wasu 'yan matan guda biyu, duk suka tsaya a bakin ƙofa, kowacce da wayarta a hannu. Da ta kalli bidiyon sai ta leƙo ta kalli Nihad baki buɗe. Mami da ita kanta jikinta ya sanyi ƙalau ta ƙara kallon Khalil da ya kasa cewa komai. Can ta haɗiye wani abu ta ce, "No, maybe kama ce kawai, ai akwai kama." Nur da Farhana suka wani gwalo ido har suna haɗa baki suka ce, "Mami, wallahi ita ce, bidiyon fa gashi ya fito, ba wai ya yi dishi-dishi ba ne, ki duba mana ki ga, ita ce wallahi." Da sauri Hanan ta tafi tana miƙa Mami waya don wai ta ƙara gani da kyau. Mami ta ƙi amsar wayar, ba ta kuma sake cewa komai ba. Sajida ta ce, "Ikon Allah, waye ya kawo ta gidan nan? An ce 'yar Maryam Abacha American University ce fa." Mimi da ke tsaye gefen Khalil ta kalle shi a hankali ta ce, "Yayanmu, wace ce?" Bai ce mata komai ba, yana bin ƙannen nasa da kallo. Ya nuna musu ƙofa ya ce, "Ku fita." Farhana ta kwaɓa baki, haka ma Hanan. Duk suka juya. Nur ma ta yi ficewarta. Mimi ta dinga kallon Nihad da ke ta hawaye, ita ma ta fita daga falon. Mami dai mutuwar zaune ta yi inda take. Daga ƙarshe ta miƙe ta shiga ɗakin ta, ta zauna side ɗin gado da jikinta a sanye. A ina Khalil ya samu yarinyar nan har zai shigo da ita gidan nan? Bilkisu ta fito daga banɗaki tana kallon Mami, ganin yanayinta ta ce, "Mami, lafiya?" Mami ta yi ƙarfin halin cewa, "Tabbas, ki tafi, idan ina buƙatar ki zan kira ki Bilkisu." Ta ce, "To Mami." Daga haka ta fita daga ɗakin. Har saman Khalil na tsaye ya rasa abin yi. Nihad dai ta haɗe kai da gwiwa tana shashshekar kuka. Bayan Bilkisu ta fita ya juya ya tafi ɗakin maminsa, yana shigowa ɗakin ya kulle. Mami ta miƙe tana kallon sa cike da tuhuma ta ce, "Khalil, wace ce waccan yarinyar ka kawo mana gidan nan? Wace ce? Menene alaƙar ku?" Ya tattaro ƙwarin gwiwa ya ce, "Mami, ki kwantar da hankalinki please. Yarinyar mai gidan da na ce miki nakan zauna wajensa a Kano ce. Kuma ai na gaya miki dalilin da ya sa muka taho tare. Banda wannan babu wani dalili Mami." Mami ta ce, "To zan tura maka kuɗin jirgi ka siya mata tiket ta koma. Ai ta gama abin da take ko?" Ya rasa abin da zai ce, Mami ta haɗe rai ta ce, "Ko baka ji abin da na ce ba ne?" Ya kasa da murya ya ce, "Mami, bata gama ba, bata samu amsar admission letter ɗin ba ma." Mami ta ce, "To me kake nufi? Ka gaya min me kake nufi Khalil." Ya marairaice ce, "Mami, kar ki manta gidan baban fa nake duk wannan. Bai san ni ba, bai san ni ba ya yarda da ni. Ya bani wajen zama. Na zauna cikin su kusan wata 10 yanzu." Mami ta ce, "Yanzu ya kake son a yi Khalil? Me kake son faɗa a kan wannan issue ɗin? Sai ka ce baka san mutanen gidan nan ba. Ko ka manta halinsu ne? Dakata farko, wai ma ita ce a bidiyon nan ko ba ita ba ce?" Ya sauke idonsa ƙasa bai iya ya ce komai ba. Mami ta yi tsawa ta ce, "Ba ka ji na ne?" Cike da ƙarfin hali ya ce, "Ita ce." Mami ta ce, "Nawa ne kuɗin jirgi? Zan tura maka yanzu." Yana girgiza kai a hankali tashi ya ce, "Mami, mun yi magana da mahaifinta kan cewa za ta zauna nan gunki har ta karɓa admission letter ɗin tunda bai fito ba. Mami, ba za mu iya biyan sa abin da ya ba. Shi mutum ne shi mai mutunci kuma yana da kirki. Kawai ka haifi yaro ne ba ka haifi halinsa ba. Amma mahaifinta da mahaifiyarsa suna da mutunci sosai. Sun min abin da ba zan mance da su ba a rayuwa. Sannan Mami, duk yaran gidan mahaddatan Ƙur'ani ne, kawai da ita." Sai kuma ya sa kasa ci gaba ya rasa me zai ce. Mami ta fashe da kuka ta ce, "Magana kake son ja min yanzu fi sabilillah Khalil? A ina kake son na ajiye ta har ta zauna a gidan nan bayan kana gani duk 'yan matan sun shaida ita ce a bidiyon nan, kuma sun je su idar da labari? Sannan har shi abbanku sai da ya tofa nasa a lokacin da ya ga bidiyon nan kwanaki. Gaba ɗaya ya yi ta addu'ar Allah ya shirya mana zuri'a. Sai kawai yau a ganta a gidan nan. Ba kuma kowa ya kawo ta ba kai. Kai da kake da Kai da kake da tabo ta ko'ina a gidan nan, shi ne za ka ƙara shafa ma kanka kashin kaji? Ka duba Khalil, yaushe har abban naka ya buƙaci ka dawo, da har za ka dawo tare da wannan matsala. Ka yi min gata, ka yi ma kanka gata, ka fitar da ita daga cikin gidan nan kafin wani ya ƙara fuskantar cewa kai ka kawo ta gidan nan bayan ƙannenka. Please ka fitar da ita.